Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, da safe na yi magana akan wannan dattijon. Akwai wata magana da ya faɗi wadda ya kamata a ce na ɗan yi muku bayani game da ita. Akwai abin da ya kamata ku fahimta. Wannan dattijon za ku ji yana magana cewa wai ya ji an ce za a yi katanga tsakanin Nijar da Najeriya. Idan aka yi katanga, ai Najeriya ta samu tsaro. Kai.
Kuma wa'annan irin Lakurawa da sauransu. Dama Lakurawa yawanci 'yan Mali ne, 'yan Nijar ne da 'yan Burkina Faso. Yawancinsu duk 'yan can ne. Saboda haka Boko Haram ma da muka aka yi Boko Haram, duk yawancinsu 'yan Nijar ɗin ne, 'yan Mali ne. Muna checkpoint da sauransu, mun sha kamawa daga Mali su to su zo su shiga Boko Haram ɗin. Duk muna yi, amma saboda arzikin ECOWAS muka bari, da Najeriya take bari. In ma mun kama sai ka ji an ce a'a, kar ku matsawa 'yan ECOWAS. Haka aka ringa yi, muka rinka wannan aiki saboda sanin ya kamata. So mu yanzu aka ja katanga, la ba'asa. Najeriya ta samu security.
In aka ja katangar Nijar.
In Nijar ta ja katanga, na rantse maka da ƙudurar Ubangiji, Najeriya za ta samu security.
To amma ba Najeriya ce ya kamata a ce ta fara ja ba tukunna kafin Nijar?
Eh, to Ai zamantakewa muka duba Najeriya. Ana gaya maka mun sha a Command College ko a War College, mun sha rubutu a kan security. Lokacin 'Yar'Adua ma mun yi wannan sabon ajanda ɗin, an rubuta a ja katanga, aka ce a'a, bai dace ba tsakaninmu da maƙotanmu. Bai dace ba, ai muna da arzikin. Wani abu da nake so ka gane na ɗan adam shine cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dama cewa in za ka taimaki mutum, kawai ka taimake shi don Allah. Amma babu butul irin mutum. Duk mutumin da aka ce maka yau wannan talaka ne, duk ran da ya samu kuɗi kai zai taka.
Kai da ka ɗauko shi.
Kai da ka ɗauko shi daga rana ka dawo da shi inuwa, wallahi kai zai taka. Kuma hakan ne yanzu yake faruwa. Najeriya wace ƙasa ce ba ta taimakawa ba? Wace ƙasa ce ba ta taimakawa ba? Amma yanzu har za a iya cewa wai wata ƙasa da take maƙotanmu wai za ta ja katanga? Su waye suka cika mana yanzu Najeriya? Har da ba ma jin daɗinta, su ne fa. Su ne.
Ya ce daman Najeriya da Nijar daidai suke.
To, a gurin ku 'yan mana su ne. Saboda ɗan Najeriya ba ba shi ilimin waye ma ɗan Najeriya ba. Shi kawai da an haife ka a nan ɗan Najeriya ne kai. Ko da ka zo ka yi makaranta a nan ɗan Najeriya ne kai. Da haka fa suka cika mana Najeriya. Da haka suka cika mana, amma ba dokar mu ba ce. Zamantakewa ne ya sa aka bari da kuma addini.
Da Allah ku tsaya ku fahimci wannan dattijon. Yanda yake bayyana hassada shi ga ƙasar Nijar. Wasu za su ɗauka hassada ne, to amma ba haka abin yake ba. Abin da yake ci musu rai, an ce sojojin Nijar za su yi katanga tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan kuma zai sa su kasa cika kwangilar da suka ɗauko ta Turawa. Dama ai Turawan da za a kawo a ajiye tsakanin iyakan cikin arewacin Najeriya kusa da Nijar. Wani shiri ne za a yi wanda za a iya samu damar da za a iya cuta wa Nijar. Turawan mulkin mallaka suna so su yaƙi Nijar, amma ta hanyar amfani da 'yan Afirka ɗin, ba wai su su yi ba. To ta dalilin haka su Najeriya, ko baka da hankali baka da wayo, yanda ka ga Tinubu yana alaƙa da Faransa, yanda ka ga Faransa ta zauna cikin ƙasashe daban-daban wai don ta yaƙi ta'addanci ta kasa gyara komi. Kaga Tinubu ba Faransa ce ta rene shi ba, ya kasa zuwa Ingila ko Amerika ya ɗauko sojoji da za su zo su kare ƙasa ta su taimake shi wajen yaƙi da ta'addanci. Ya tai Faransa ya ɗobo waɗanda ba su taɓa gyara komi ba a wani waje. Sa'annan ba su suka rene ka ba, ka tai can ka ɗauko, kai da kanka ka san cewa ba wai yaƙi da ta'addancin ƙasar Najeriya zai sa a kasu ba. Ita ce fa ƙasa a cikin Afirka da ake cewa ta fi ko ina ƙarfin soja. Ina ƙarfin sojan nata yake? Ko da baka da wayo ka san irin ƙoƙarin da hukumar Nijar take yi, ba a ko kwatanta shi da na Najeriya. Kuma ita Najeriya ita ce ta fi ƙarfin soja. Amma kuma ta ɗauko Faransa da ba su rene su ba kuma ba su gyara komi ba. Kai da kanka ka san cewa akwai lauje cikin naɗi. To wannan aikin, wannan kwangilar da suka ɗauko ita ce suka fahimci cewa in aka yi wannan katangar ba za su cimma wannan gurin ba, ba za su iya cin kwangilar da suka ɗauko ba. Shi yasa ya hito yana waɗannan surutan ran shi a ɓace. Abin da yake ci musu rai kuma sun rasa yadda za su yi. Alhamdulillah, abin da zai ba ku farin ciki, ku ji daɗi ku 'yan Nijar.
Fahimci cewa irin wannan shine abin da aka yi a baya, yanzu me ya zama? A lokacin da Nijar ta zo ta yi juyin mulkin nan, wane irin ririta ne ECOWAS ba su yi ba da shugabansu na Najeriya, za a yaƙi Nijar, za a yi menene, aka zo aka sa takunkumi a maida Bazoum, a maida Bazoum. Suka zo suka ce za su yaƙi Nijar, aka ƙi maida Bazoum ɗin nan, suka ga ba rawa ba tumami suka fasa. Takunkumin nan aka zo aka ce sai an maida Bazoum za a cire, aka ƙi maida Bazoum, suka ga kai abun nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga baya ba su suka da suna ba da haƙuri ba, yanzu ba zaman su na ƙarshe ba, ba wata 6 suka nemi a ƙara ba. To abin da Faransa ta yi kenan, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga kai Nijar ɗin nan ba za ta yi ba, sojojin nan fa inda rigima ne harka ba za ta yi ba, sun dawo suna ba da haƙuri. To ku kwantar da hankalinku. Duk wanda zai zo su ga Nijar za su zo da wani ci gaba, kaga sun zo suna cewa za su kawo matsala, za a samu kaza, za a samu kaza, wallahi duk farfaganda ne, saboda sojojin su hasa ne. Kuma abin da zai sa ka ji daɗi ka yi farin ciki, sojojin nan duk abin da suka sa gaba da ku da menene, duk abin da za ku yi ba zai sa su hasa ba. To ko wannan aikin matuƙar ba faɗe-faɗen mutane ba ne, sojojin ne da kansu suka faɗi cewa za su yi wannan katangar. To duk wannan kuwar da shi wannan tsohon yake da kuɗin da Tinubu yake ba su, suna yin ba da tsoro, suna farfaganda don 'yan Nijar su yi bore a hwasa, a ga kamar Nijar za ta shiga matsala, a ce to a zo a hwasa, ba zai sa sojojin nan su hwasa ba. Za su yi, in dai har sun yi niyyar yi, to ba zai sa su hwasa ba. Kuma waɗannan da kaga shi wannan tsohon da waɗanda ke turo su, za su zo su gama wannan kuwar duka, daga ƙarshe su za su dawo suna ba da haƙuri. Haka aka yi da ECOWAS, haka aka yi da Faransa, haka aka yi da duk wanda zai ƙi Nijar ya zo yana ƙullin sheri. To ku sa ma tsohon nan ido, ku ba shi ɗan lokaci, za ku ga su da kansu za su dawo su ba da haƙuri kar a yi, saboda su sun san cewa in aka yi ɗin su ta shafa. Nijar tun lokacin da ba su samu damar da za su toni arzikinsu da kansu ba, ba su samu damar da za su sarrafa uranium ɗinsu ba, man su, zinare su da sauran arzikin da yake cikin ƙasa, Najeriya tana amfana da su. Najeriya tana amfana da su sosai. To bale kuma yanzu da komi ya zama nasu, suna da damar su yi yanda suke so da shi. Kaga amfanin da Najeriya za ta yi da Nijar zai ƙaru, buƙatuwar Najeriya ga Nijar zai ƙaru. Yanda suke so su kawo kayansu a saye, haka kuma suna da buƙatan wasu abubuwa da su kaɗai suke kawowa, yanzu kuma ya zamanto suna son su kawo kuma suna da buƙata. Kowace rana ta Allah sai an shigo da kayayyaki daga Najeriya zuwa Nijar. To abin da zai baka mamaki nan gaba, waɗannan abubuwan da ake shigowa da su, su man fetur ne, su kayayyakin abinci ne, kayan gona ne, zaka ga muna da su. Ba sai mun buƙaci naku ba ko da mun yi katanga. Man ne akwai, kaza ne akwai, kaza ne akwai, a wutar ce akwai. To ko sun yi katanga waɗannan mutanen ba abin da zai dame su, tunda duk abin da muke suke da buƙata wajen mu yanzu suna da. Babban abin da yake tada musu hankali kenan. To za a zo a yi katangar. Kuma tun yanzu shawarar da ake baku, in lallaɓa sojojin nan za ku yi, ku lallaɓa su a zauna lahiya. Amma wallahi wannan kuwa wai ku yi ta farfaganda an yi kaza an ce kaza, ba zai sa su fasa abin da suka fara suka yi niyyar yi ba. Don haka yanda kuka yi da farko, kuka yi ta kuwace kuwace, za ku yaƙe su, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Daga ƙarshe da ta zo ta lalace sai kuka dawo kuna ba da haƙuri. To ko yanzu tun da wuri ku ba da haƙuri ka yi katangan nan. Kuma ko da kun ba da haƙurin ba yadda za su yi ba. Saboda sun san cewa wannan katanga ita ce magani in suka yi ta, kuma in har ba su yi ba za ku zo ku riƙa cutar da ƙasarsu ne. Ba wani amfanin da za ku kawo sai cutarwa. Babu wani amfanin da za ku kawo, cutarwa ce kawai za ku zo da ita. Da haka ƙara a yi katangar shi ne magani. Don haka dattijo, dattijo ka ta yi in ba ka iya bacci ma, in kuma kashi kaka ji waɗannan maganganun da kake yi, duk wanda ya saurara ya san akwai hauka ciki. Wai aka yi katanga wai Najeriya ta samu tsaro. Wace Najeriya ce za su samu tsaro? Duk 'yan ta'addan da suke shigowa ba daga Najeriya suke hitowa ba. Duk ƙungiyoyin nan na ta'addanci da suke cikin ƙasar Nijar, in banda su madaki, wace ƙungiya ce take asalin ta Nijar? Duk ba ku kuke kawowa ba, duk ba daga waje suke shigowa ba. Kai dattijo, kai dattijo, ka ji tsoron Allah, ka tuna ranar haɗuwarka da Ubangiji, ka ji ko? Allah ya sa mu dace.